Ya shigo nan, he can receive from here. This is the door. He can receive from here.
Jagora. Amsa, barka zuwa. Kai tsaye kenan daga babban filin sauka da tashi na jiragen sama na Malam Aminu Kano, yayin da mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya shigo wannan fili domin kaddamar da fara tashin alhazan jihar Kano wanda za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki a yau ɗin nan Allah ya yarda. Kamar da kuke gani, mai girma gwamna ya shigo wannan babban filin sauka da tashi na jirage na marigayi Malam Aminu Kano da ke cikin birnin Kano. Kamar da kuke kallo, mai girma gwamna a tawagarsa akwai mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kuma sanata mai wakiltar Kano Central, wato Honorable Ishaku Ali Danja. Akwai shugaban hukuma da kuma Director General na hukumar alhazai ta jihar Kano, Honorable Laminu Rabiu, kamar yadda kuke kallo. Malam, biyo baya gaba ɗaya.
Kuɗin ba su ya
Izu, Izu, na tsakiya. Tsaya kawai. Kamar yadda masu kallo kuke kallo, mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, shine ya shigo wannan guri dangane wa idansa kuma tare da kaddamar da fara jigila ta maniyyatan aikin haji na jihar Kano. Wanda kuke kallo, ga mu a cikin wannan gida, mai girma gwamna ya shigo tare da mataimakinsa, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da shugaban hukumar alhazai na jihar Kano, wato Alhaji Laminu Rabiu. Kamar da kuke kallo, akwai mai girma shugaban jam'iyya.
Ku saki hanya. Ku saki hanya da Allah. Je ka ciki, malam.
Amadu. Amadu. Amadu.
Kusa yi gefe.
In gefe kusa.
Kamar da kuke kallo, wannan maniyyata kenan na jihar Kano. Maniyyata na jihar Kano akan layi, maniyyata na jihar Kano. Maniyyata na jihar Kano su ne ga suna akan layi domin fara tantance su, wanda mai girma gwamna gashi yana gaishe da su, yana gaisuwa. Mai girma gwamna ne yake gaisa da maniyyata.
You dey this side first. You dey this side first. Give way first. Give way first. Give way first now. Give way first.
Mai girma gwamna ne yake gaisawa da maniyyatansa na jihar Kano a wannan rana ta farko wadda za a kaddamar da wannan fara jigila tashi na maniyyata jihar Kano, kamar yadda kuke gani.
Ba ma san abin da zai dinga
Maniyyatan da suke
hanya kawai.
Mai girma gwamna ga shi nan dai, shi da maniyyatansa suna murna, yana murna, yana musu fatan alkhairi, su ma su ne masa fatan alkhairi. Zo, zo. Anu, anu, kai kai sai an bar nan. A'a, jiya kai. Wanne ne? Jiya inda muka je da yamma ka saki hoto kafin mu koma.
Idan ba sai da muna cikin mota wani sana.
Maniyyata jihar Kano ne nan, ga su nan gaba ɗayansu a zaune, inda mai girma gwamna ya shigo domin ya gaisa da su, ya yi musu fatan alkhairi a wannan rana ta farko wadda za a kaddamar da jigilar maniyyata aikin haji na jihar Kano. Nan duka maniyyatan jihar Kano ne, yayin da suka tashi suke godiya ga mai girma gwamna a yayin da ya shigo. Maniyyata na jihar Kano suna a wannan ga maniyyata na jihar Kano.
Wato abin ba abin da za a ce da Allah sai godiya, domin maniyyata ne suke murna, suke farin ciki da ganin mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, a wannan guri kamar yadda kuke gani.
A samu wurin zama, a samu wurin zama.
Wannan su ne maniyyata aikin haji.
A samu wurin zama da Allah, gwamna ya riga ya shigo.
Kamar da kuke kallo. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Isa, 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 koma can gefen. Na tsakiyar a bashi empty. Isa, koma gefe, tsakiya ya zama empty. Ai shi ne. Eh, shi ne ai muka da gefe. Kamar yadda kuke kallo, wato maniyata aikin hajji ne na jihar Kano, mata da maza da suke wannan guri, yayin da mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya zo domin gaisa da su tare da fatan alkhairi a gare su a wannan rana da za a kaddamar da tashi na jigilar maniyata aikin haji a jihar Kano. Isa, okay. Ya yi haka, ya yi haka.
A matsa baya don Allah, ku matsa, ku matsa, ku matsa baya. Don Allah ku matsa baya mana.
Sa ina zuwa.
Za a creating hanya anan, za a
Eh, muke to ba da.
Shi daga nan ko ka koma can.
A shi ne.
Yes.
Isa, matso daga nan.
Ku dan matsa baya don Allah.
Okay, to.
A'a, wannan wurin ne ba mu son abin nan Allah a jaye wurin ya haƙuri don Allah, ya haƙuri dan yi baya don Allah.
Isa mai baya. Ba da
Kaga Isa, hanya.
Ai shi yasa muka ba da.
Hanya. Samu position mai kyau.
To Alhaji, mun ce mun je can an ce wannan, mun je can an ce wannan.
Dawo ta baya, dawo ta gefe. Ya kuke so?
Eh?
Ya kuke so?
Nan in ma nan yayi mana.
Dan yi baya kaɗan don Allah. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah.
Ba da motsa.
Dan ƙara yin baya. Dan ƙara yin baya. In kun dan danna baya sannan za ku samu kuma.
Wannan baya.
Hanyar da za su ci nan gurin. Ba hanyar da za su ci nan gurin.
To bari mu
Dawo nan gaba.
Cikin ikon Allah, kashin farko na alhazan jihar ka, al'ummarka da Allah ya kira mu a wannan shekara za su tashi zuwa ƙasa da tsarki domin sauke farali a wannan rana ta 5 ga watan Mayu shekara ta 2023. Wannan taro da gwamna zai gabatar shi ne rukunin farko na alhazan da za su tashi a yau. Kuma a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kirawo Sheikh Dr. Sani Hashim domin ya buɗe wannan zama da addu'a.
Sadiq.
Sheikh Dr. Sani Hashim.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بأن توفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل عملنا في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Wannan gwamnati ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ka yi mata jagoranci, Allah ka shirya.
Yi wa jagora injiniya wato Rabi'u Musa Kwankwaso addu'a. Dukkanin mu Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya aikin nan lafiya a gama shi lafiya, Allah ya ba mu nasara a cikinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Da girma gwamna, bayan buɗe taro da addu'a, sai jawabin maraba daga bakin shugaban hukumar alhazai na jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi, shugaban hukumar alhazai.
Bari ya ɗau wutar nasa. Kamar yadda kuke ji yanzu haka, mai girma babban daraktan hukumar alhazai jihar Kano, Alhaji Laminu Rabiu, shine ke gabatar da jawabinsa na maraba ga mai girma gwamna a wannan wuri.
Mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamna Umar Aminu Abdulsalam, mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar sanata dattijai, ɗan majalisu suke nan wajen, manyan baƙi, manyan ma'aikata, ‘yan uwana maniyyata aikin haji, ‘yan jaridu, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamna, muna farin cikin cewa yau ita ce rana ta farko wanda alhazan jihar Kano insha Allahu za su fara tafiya ƙasa mai tsarki domin su sauke farali. Jirgin da zai ɗauki wannan alhazai shine jirgin Max Air. In Allah ya yarda, in ya ɗauke su daga nan gida Najeriya, wato Kano, jirgin zai sauka a Madinatul Munawwara in Allah ya yarda. Da girma gwamna, wayannan alhazai kimanin 550 sun fito daga ƙananan hukumomi guda huɗu, da Tudun Wada, da Doguwa, da Bebeji, da Garin Malam. Mai girma gwamna, wayannan alhazai su ne bara waccan gwamnati ta gabata ta ba su a ƙasa, ba ta kai su ƙasa mai tsarki ba. Sai muka ya dace mu tunda gwamnati mai adalci ce, ya zama su ne na farko domin tafiya ƙasa mai tsarki. Kuma wayannan alhazai, mai girma gwamna, tun jiya suke taimaka addu'a, suke gwamnati addu'a, saboda sun ga canji a sansanin alhazai. Wancan karo ba wuta, ba ruwa, ba kulawa. Ziyarar da kai ta bazata, ka ba da umarni a gyara wannan sansani, a sa wuta, a sa ruwa. To tuni wani abubuwa sun kammala, alhamdulillah.
Ina wannan speaker?
Wayannan Kuma muna da su gaba ɗaya na adadin jihar Kano 6,129.
Speaker ina yake? Ba da shi nan mana.
Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Ina roƙo idan mun je ƙasa mai tsarki, mai wannan gwamnati addu'a, Allah Ubangiji ya taimake ta, Allah ya mata jan gora, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara zaman lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma muna ta godiya da godiya ta musamman ga mai girma gwamna bisa kulawa ta gaggawa da yawa wannan hukuma ta mata alhazai. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yadda masu kallon mu suke kallo, jawabin maraba kenan aka saurara daga bakin mai girma babban daraktan hukumar aikin hajji ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabiu. Kamar da kuke ji yanzu, wasu ne daga cikin alhazai za su zo su ma su yi godiya bisa nuna kulawa da ƙauna da mai girma gwamna ya nuna musu don ganin halin da wannan masauki nasu na Hajj Camp yake ciki, har aka kira su suka zauna wannan gurin, suke nuna cewa sun ga canji kuma sun samu canji a wannan guri, har zuwa yau da aka kira su suna cikin alhazan da za su fara tashi a wannan rana. Kamar yadda wannan mahajjaci yake faɗa, yana maganar cewa a shekarun baya da suka wuce a wannan guri suke tashi su je aikin haji, amma wannan guri a cikin duhu suke zaune, ga sauro, ga abubuwa da kala-kala. Sai yake cewa amma abin da ya burge shi a jiya da aka kira su su zo wannan masauki, da suka shigo suka zo suka tarar da guri ga ruwa ga haske, yake cewa sai ya ji shi da ga hasken nan ma sai ya ji kamar ko ya isa Madina ne. To a kamar yadda suke nunawa, wannan alhazai suna nuna irin canji da wannan gwamnati ta kawo musu na kulawa tare da nuna ƙauna a gare su, a ganin cewa su alhazanta ne kuma ba ta da wasu sama da su a cikin wannan abu. Don haka duk yadda za ta yi mai yiwuwa sai ta yi don ganin ta faranta musu rai kuma ta fitar da su daga cikin hali da gwamnatocin baya suka sa su a ciki. Kamar da kuke kallo, ɗaya ne daga cikin ma'aikatan wannan hukuma shi ma yake jawabi a wannan guri don ganin irin canjin da suka gani tun daga can masaukin mahaddata har zuwa yadda mahajjata suka zo cikin tsari, cikin nutsuwa, cikin kwarjini zuwa wannan fili domin fara tashi a wannan guri. Kamar yadda kuke sauraro, a na ji shi mai girma babban darakta yana maganar cewa alhazan jihar Kano da za su tashi yau za su tashi ne a babban jirgi na Max Air, wanda direct wannan jirgin ya ɗauke su ba zai tsaya ko ina ba sai a birnin Madinatul Munawwara. Amin, amin, amin. Wato addu'o'i ne da yabo da shugabanni da ma masu mahajjata suke ta yi ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato zababben gwamnan jihar Kano a wannan guri, kafin ya gabatar da jawabinsa shi ma daga nan kuma a kaddamar da. Amin, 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 amin. Kamar yadda kuka ji, wannan wanda ya fita, shugaban kamfanin Max Air, shi ne gabatar jawabinsa da daɗin bayani ga mahajjata da kuma mai girma gwamna da dukkan mutanen da suka rako shi wannan wuri. Yanzu mai gayya mai aiki shi ne zai gabatar da jawabinsa a wannan wuri. Mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne gabatar da jawabinsa ga mahajjata maniyyata da suke wannan wuri. Sorry, sir.
Yana so ya gansu.
Mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine zai gabatar da jawabinsa a wannan wuri. Kamar yadda kuke kallo yanzu haka, shirye-shirye sun yi nisa na fara tashi da jigila ta maniyyata aikin haji na jihar Kano a wannan babban filin sauka da tashin jiragen sama na marigayi Malam Aminu Kano da ke cikin birnin Kano. Kamar yadda kuke gani, mahajjata ne ga su nan a zazzaune. Mai girma gwamna shine a tsaye shi ma domin gabatar da jawabinsa, wanda zai gabatar da jawabinsa yanzu haka. Yana magana.
Yana magana.
Eh.
Yana magana.
Where? Where do you want to go? Where? Tell me where to go.
Kamar da kuke sauraro, taken Najeriya kenan aka gama, wanda mai girma gwamna yake tafawa wato mahajjata jihar Kano, wanda shine zai gabatar da jawabinsa a wannan wuri. Gashi nan ya fara jawabi.
Masu girma ɗan majalisar wakilai na tarayya, da masu girma na majalisar jiha, masu girma shugabannin wannan hukuma ta alhazai mai albarka, malamai da sarakuna, sauran manyan baƙi, maza da mata, alhazai masu albarka da 'yan jaridu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ta kasance ranar farin ciki ne wacce kuma ba za mu manta da ita ba har tsawon rayuwa. A wannan rana 5 ga watan 6 na 2023 miladiya, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan Zulkida na 1444 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. A yau cikin ikon Allah ga ma filin jirgin sama na Malam Aminu Kano domin mu ga alhazanmu da za su tafi ƙasa mai albarka a wannan shekara ta 2020. A yau cikin ikon Allah mun cika kwana 7 cif cif da karɓar ragamar mulkin jihar Kano. Saboda haka shi yasa nake cewa mun shiga tarihi domin da kuma na yi matuƙar farin ciki, na kuma gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah da Allah ya tabbatar mana da ganin wannan rana, kuma cikin ikonsa ya ba mu dama mu zo mu ɗauki mu yi muku addu'o'i na musamman da fatan Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sa ku yi aikin hajji lafiya, Allah ya dawo mana da ku lafiya. A yau alhazanmu na jihar Kano wanda suke 6,129 za su fara tashi. Amma na farko wanda za su fara tashi a wannan lokaci su ne mutum 555 wanda aka zaƙulo daga ƙananan hukumomin Doguwa, Tudun Wada, Garun Malam da Bebeji. Ina yi muku murna saboda kasancewar ku na alhazai na farko da za su tashi. Tun da muka karɓi ragamar mulki, babban abin da muka sa a gaba harkokin inganta addinin Musulunci a ƙasa. Ɗaya daga ciki shi ne Mu ƙarfafa muku gwiwa, mu tabbatar da abin da ya kamata a yi muku an yi muku. Shi yasa kwana 3 da suka wuce muka tashi da shugabannin hukumar alhazai wannan wuri, za ku zo ku jira hukumar alhazai ta kawo muku kayayyakin ku, kowa ya ɗauki kayansa ya tafi gida. Wannan ziyara da muka yi, mun ga abubuwa na takaici, abubuwa na baƙin ciki, abubuwa na zalunci. Wannan camp da muka sani, mun san camp wanda yake da masaukin alhazai, gidaje ƙanana-ƙanana wanda alhazai ake saukar su guda 130 a wannan guri. A wannan guri a da mun san akwai masallaci na Juma'a, akwai makarantar Islamiyya, akwai kotu, akwai abubuwa da ya kamata, akwai ruwan sha isasshe, akwai fitilu. A ranar da aka je wannan wuri, sai muka tarar duk waɗannan abubuwan an tashi al'umma, an rushe wajen, an raba shi ga mutane waɗanda suke 'yan canjin mai. Kuma muka tarar tuni sun fara gine, sai manya-manyan rumfuna rumfuna waɗanda aka bari su ma rufin su ya ɗauke. Yau da a ce an yi ruwa a lokacin da aka tara ku a wannan wuri, to da abin da za mu ce sai dai mu ce la hawla wala quwwata illa billah. Da dukkanin ku za ku jike, kayan ku za su jike. Kuma da kwana za ku yi ko wutar lantarki babu, sai dai mai kyandir ya siya ya ci balbalin siya. Wannan ya damalmala mana lamari, wanda shi ne dalili da ya sa a take muka ba da umarni, duk wanda yake an ba shi fili a wannan guri an sayar masa yana aiki, mun rushe shi a wannan. Kuma shi ne dalili da ya sa muka shiga wannan guri tun ƙarfe 12 muke rusau har sai da aka yi kiran sallar asuba muna wannan. Mun yi wannan ne domin kyautata muku, musamman alhazai da za su zo shekara mai zuwa, in Allah ya yarda za su samu guri mai tsafta mai kyau yadda yake za su samu annashuwa. A wannan rana muka ba da oda cewar a haƙa rijiyar burtsatse, a kuma sa tanki, a samar muku da ruwa domin walwalarku. Banda wannan, muka sa muku fitilu. Duk wannan mun yi ne domin jin daɗin ku. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gaya muku cewa sanda muka shigo mun samu tuni sun je sun ɗebi ma'aikata waɗanda suke ba nagartattun ma'aikata. Abin da suke so a je ƙasa mai tsarki a musguna muku, mu kuma mun ce ba su isa ba. Welfare taku, lura da ku, da lafiyarku, da walwalarku, in Allah ya yarda za ta canja a wannan lokaci. Wannan shine dalili da ya sa muka rushe hukumar alhazai, muka zaƙulo mutane nagartattu masu imani wanda yake ba za su cutar da ku a wannan aiki da za ku je ba. Abin da nake so in gaya muku wanda ba mu iya yi ba shine tuni watanni da suka wuce sun je sun kama gidaje.
Suke so su dinga muku abinci. Ina so ku fahimci wannan. Babu yadda za mu yi, domin su Laraba an riga an karɓa an biya su. Wataƙila idan kun je masaukin da za a ba ku ba zai muku daɗi ba. Wataƙila sun gama, wataƙila ba zai muku daɗi ba. Amma abin da muke gaya muku shine waɗannan mambobi na hukuma sabuwa da aka yi, mun ba da umarni duk wanda aka bawa ciyarwa a ƙasa mai tsarki ko kuka yi abincin da ya ba ku na wannan hukuma, ga chairman na wannan hukuma, ku je ku sanar da su. Mu kuma muna nan za mu dinga bin diddigi, kuma duk sanda za a ba ku abinci za mu yi ƙoƙari mu ma daga nan mu zauna da abinci a ba. Mun samu nagartattun likitoci da masu lura da jinyoyi da masu ba da magunguna waɗanda muna zato in Allah ya yarda za su lura da lafiyar ku da walwalar ku. Muna so mu amfani da wannan dama a maimakon gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano mu taya ku murna na wannan dama da kuka samu domin ku je ku sauke farali kamar yadda Allah ya ce. Muna yi muku addu'a, Allah ya sa ku je lafiya, Allah ya sa a yi ibada lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya. Muna so mu gaya muku cewa su kansu masu wannan jirgi da za su ɗauke ku, sai da muka zauna da su muka roƙi alfarma na cewa don Allah don Annabi su tabbatar da cewa ba mu samu cikas ba, aƙalla dai ya zamanto dukkanin ku 6,129 an kwashe ku a kan lokaci an kai ku gurin ibada. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya sa mu dawo wannan guri domin mu tarbe ku yayin da kuka dawo. Amma a ƙarshe abin da nake so in gaya muku, in roƙe ku, ku wakilanmu ne kuma wakilan al'ummar jihar Kano. A ji tsoron Allah, kada a shiga wasu abubuwa da za su ba ku kunya, su ba mu kunya, su ba wa iyalanku kunya. Kada ku shiga harka ko ta shan ƙwaya, ko ta sace-sace, ko ta yin wata zanga-zanga, saboda kun san Larabawa ba su yarda da zanga-zanga ba, ba su yarda da sata ba, ba su yarda da shan ƙwaya ba. Duk wanda aka kama da ƙwaya ko da sata ko da zanga-zanga, to babu shakka mafi ƙarancin shekaru da ya zai yi a kurkuku a wannan ƙasa shine shekara 10. Kuma su a can ba su san abin da ake cewa beli ba, ba su san abin da ake cewa godfather ba, wato ubangida wanda zai tafi can ya zo ya roƙe su, ba san wannan ba. To da haka muna roƙon ku, ku ci gaba da nuna ɗa'a, ku ci gaba da yin abubuwa da ya kamata. Mun gode muku, Allah ya kai ku lafiya. Assalamu alaikum.
Mai girma gwamnan jihar Kano kenan, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, yanzu haka bayan kammala jawabinsa a wannan guri wanda alhazan jihar Kano su tashi. A mai girma gwamna ya dawo a karo na biyu, zai ƙara jawabinsa kamar da kuke kallo. Mai girma gwamna ne ya dawo domin zai gabatar jawabi kuma a cikin harshen Turanci kamar da kuke kallo.
A very good afternoon. I am delighted to be in the midst of our pilgrims who have converged here at the Malam Aminu International Airport for formal departure To the Holy Land at the first batch of Kano State pilgrims. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alameen. This is the first, or one of the first outings since we assumed office as governor and deputy governor. So far, we have a total of 6,129 pilgrims who are due to depart for the Holy Land. These pilgrims were selected from four local governments areas of the state: Doguwa, Tudun Wada, Garin Malam, and Bebeji. I want to seize this opportunity to congratulate you at the first batch of our pilgrims and ask those that have answered the call of responsibilities. I want to also seize this opportunity to, on behalf of the government and the good people of Kano State, urge you to be good ambassadors of the state. You should distance yourself from all criminalities, especially drug, armed robbery, protest, and other social issues. We urge you to be ambassadors who will go as representatives of the good people of the state. And we also urge you to pray for our dear state and for Nigeria in general. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant you good health so that you can be able to discharge your pilgrimage and come back to us peacefully. Thank you and God bless. Alhamdulillah.
Kamar da kuke kallo.
لا شريك لك، لبيك لا شريك
لبيك لا
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله.
Alhamdulillah, kamar yadda kuke ji kenan, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne kammala jawabinsa, inda yau alhazan jihar Kano fatan alkhairi tare da godiya a gare su, kuma da tabbatar musu da cewa gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa don ganin ta faranta musu rai kamar da ta yi musu a nan gida Najeriya. Haka za ta je har ƙasa mai tsarki don ganin ta faranta musu rai, sun yi aiki cikin ƙoshin lafiya kuma sun yi aiki karɓaɓɓe. Kamar yadda mai girma gwamna yake faɗa, ya nuna jin daɗinsa ga maniyata da suke wannan guri bisa ɗa'a da tarbiyya da suka nuna don ganin cewa sun je wannan ƙasa, kuma ya yi kira da su da cewa su taimaka idan sun je wannan ƙasa su zama jakadun jihar Kano, jakadun al'ummar jihar Kano na gari, don ganin cewa sun yi aiki karɓaɓɓe ba tare da samun wata damuwa ko matsala ba. Kamar da kuke kallo, alhazai sun nuna jin daɗinsu da irin jawabin da ya musu da kuma farin ciki da suka nuna na cewa to kamar da kuke an kammala jawabi a wannan guri mai albarka.
Speaker.
Wasu kashe. Nesa.
Ko sa aikin sana.
Nesa. Sa, ina jin mu bi za mu shiga. Kamar da kuke kallo, mai girma gwamna bayan kammala jawabi gashi ya fito, zai je zai dangana da har gindin wannan jirgi domin ganewa idansa yadda alhazai za su hau. Wato in ka duba, mai girma gwamna ya fito wannan guri a cikin farin ciki da nishaɗi, saboda yadda ya ga alhazansa cikin annashuwa da jin daɗi, kuma a cikin kyakkyawan hali, kamar yadda ya yi umarni a ba su kulawa. Hakan ne ya faru, kuma abin da yake gudana kenan bayan fitowarsa yanzu haka. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, a kuma shugaban wannan hukuma, a wato Alhaji Lamir Rabi, kamar yadda kuke kallo, su ne suka fito domin takawa kafa da kafa don ganewa idanuwansu yadda suke ciki. Wanda za mu shiga zuwa gidan jirgin. Nan ba da juma ba za mu sanar da ku abin da ke gudana a dab da wannan jirgi, wato babban jirgi na Max Air, wanda alhazan jihar Kano za su hau, za su fara tashi a wannan guri domin tafiya. Shine. To, wace mu ai wace mota ta tafi.
Ga member. Gyara, gyara, gyara.
Gyara, Isa, Isa, ana ƙoƙari ka Sina eh.
Akwai waje can.
Assalamu alaikum.